ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa duk abin da muke karantawa ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wanda suka riga mu gidan gaskiya. Waɗanda suke baya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu tsawon kwana, ya rayar da su akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwarsu akan imani. Mu ma muna roƙon Allah ya rayar da mu kan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatu da muke da shi na alkhairi a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ta'ala ya biya mana. Sharri da fitina muna roƙon Allah ya tunkuɗe wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ba su da lafiya a cikinmu Allah ta'ala ya ba su lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu insha Allah a Hisnul Muslim. Kuma yau kusan muna 29 ko ga watan Zulqa'ada, hijira shekara ta 1444, mai yiwuwa kuma mai yiwuwa, wallahu alam, mun shiga daren Zulhijja. Wannan kuma sai a jira sanarwa daga bakin Sultanul Muslimin. Idan ya tabbata to za a sanar. Na san dai ƙasar Saudi Arabia ya tabbata cewa su suna cikin Zulhijja ne, sun riga an ga wata a can. So mun shiga waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja masu albarka. Babu laifi mu tunatar a kansu minti 1 ko 2, duk da cewa dai an saba yi a lokuta da dama, musamman dogaro da hadisi da yake cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, ta'alif na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 969. Manzon Allah as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a riwaya na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulallah wala al-jihadu fi sabilillah?
قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana albarka da alheri da ke cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wanda mai iya yiwuwa ne waɗannan kwanaki su fara a daren nan da muke magana zuwa wayewan gari. Yana cewa sahabbansa, bisa ga riwaya ta Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, cewa babu wasu kwanaki a duniya al'amalu salih da aiki na ƙwarai yake soyuwa a wurin Allah ta'ala, Allah yake ƙaunarsa, yake ba da lada ninkin baninki, irin kwanaki ibada a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka tambaye shi ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah? Ya ce ko da fita gwagwarmaya a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita gwagwarmayan da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo da komai daga cikin wannan ba. Bi ma'ana, mutumin da zai kai ladan wanda ya aiki a kwanaki 10 na Zulhijja aiki na ƙwarai a lada shine wanda ya fita filin gwagwarmaya, ya rasa ransa a can, kuma dukiyarsa gaba ɗaya ta kare a can. Shine kadai mutumin da za a iya kwatanta shi da wanda ya ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shaikhul Islam rahmatullahi alai yana ce a ɓangaren darare, darare 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi fala akan kowane dararen shekara a duniya. Ɓangaren wuni, wato rana, daga wayewan gari zuwa faduwar rana, a nan kuma ya ce kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi dukkan wunin duniya albarka da falala. Su ne kwanaki masu falala, a cikinsu ake samun wunin Arfa, a cikinsu ake samun ranar Yawmul Hajjil Akbar da makamantansu. So da a ɓangaren wuni, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi falala. Ɓangaren darare, dare 10 na ƙarshen watan Ramadan ya fi falala. Wannan hadisi ya ce al'amalu salih, dukkan ayyuka na ƙwarai ba ya iyaka ba. In aka ce aiki na ƙwarai, zan kwadaitar da mutum akan wasu kaman haka, amma tare da cewa al'amalu salih sun fi guda 100,000. Al'amalu salih ya fi aiki 100,000. In ma aka ga malamai na kwadaitar, kawai misalai suke baka. A waɗannan kwanakin ka tambaye ni menene al'amalu salih na farko da zaka fara da, sai in ce maka tuba zuwa ga Allah. At-tauba ila Allah taubatan nasuha. A duk inda ake magana aiki na ƙwarai, babu abin da ya kai tuba zuwa ga Allah. Saboda in baka tuba ga Allah ba, mai yiwa kana cikin wani kuskuren da zai sa duk aikin da kai ma Allah ba zai karɓa ba. Tuba zuwa ga Allah ke baka ikon gyara alakar ka tsakaninka da Allah. In ka gyara, duk wani aiki da ya biyo baya sai a karɓe shi. Amma in baka tuba ba, mai yiwa akwai shirka tare da mutum, Allah ya kiyaye, duk aikin da Allah baya buƙata. Akwai ayyuka da suke kaba'irai ko mubiqat da ke halakar da mutum, mai yiwa yana ciki bai sani ba. Duk ayyuka da alkhairi da ya, mai yiwa wasu ba za su karɓu ba. Saboda me? Saboda sabon Allah da yake ciki. So da haka nasiha ta ga kaina da mu gaba ɗaya shine mu fara da tuba zuwa ga Allah. Ka zauna ka yi wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka yi wa kanka hisabi daki bayan daki. Idan ka yi wannan, insha Allahu ta'ala, a gaba na farko. Sai na biyu, ina kwadaitar da mutane da yin azumi. Ga wanda ba aikin hajji ya je ba, ina ba shi kwadaitarwa da yin azumi kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja da kuma kamun baki ranar 10 ga wata gabanin a yi sallan Idi. Ya zama azumi guda 10, tara cikakkun azumi, na 10n kuma shine rabi, ɗan gajeren azumi kenan. Azumi iya daga cikin mafi girman al'amalus salih, kuma akwai riwayoyin hadithin da suka tabbatar da cewa fiyayyen halitta ya kwadaitar da yin azumi na waɗannan kwanaki guda 9 na farkon Zulhijja. Haka Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya buɗe babi da hadithin ya kwadaitar akan azumi. Babu lokacin magana mai tsawo a kai. Na uku daga ciki akwai karatun Ƙur'ani. Karanta Ƙur'ani a nitsa da bin ma'anarsa da tadabburi a cikin ma'anarsa gwargwadon iyaka. Ka dage mafi kankanta a waɗannan kwanakin ka karanta Ƙur'ani a cikin wuni ɗin daga farko zuwa ƙarshe aƙalla sau ɗaya. Idan za ka iya, ka yi sau biyu ko sau uku, bisa ga koda ƙaulin Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, kula da ninkin ladan da Allah yake barwa an ka karanta Ƙur'ani. Mai yiwu an ka karanta duka Allah ya karɓa, ka tashi da lada aƙalla 3,211,800. Kaga ai an samu lada kuma an ci riba wanda yake mai yawan gaske.
Na huɗu, akwai yawan kabbarori da tahalili da makamantansu. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sahabbai sukan yawaita kabbarori a waɗannan kwanaki, irin Abu Huraira, irin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhum, suna ma fita suna yi a bayyane ne, har yara suna bin bayan su suna amsawa, kamar yadda da ake tashi a ƙasar Hausa. Daga cikin ayyuka na ƙwarai muhimmai da ya dace mu yi shine ciyarwa fi sabilillahi. Daga cikin mafi kusancin ayyuka da ake kusantuwa zuwa ga Allah shine mai hali ya taimaki wanda bai da hali. A cikin taimako mafi girma akwai ciyar da abinci da shayar da ruwa fi sabilillahi. Mu ba waɗannan ayyuka muhimmanci. Taimakawa marayu da damuwa da shirinsu na sallah, da gajiyayyu ya za su yi sallah, yayi abin layyansu, yayi abinci yake. Waɗannan na daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Zuwa gaida marasa lafiya iya da cikin ayyuka na alkhairi da ya dace mu yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa a waɗannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu da suke na ƙwarai, inda muka kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma mai iya yiwuwa, saboda yanayin karatu, mai iya yiwuwa, ban tabbatar ba, amma mai iya yiwuwa zan je aikin hajji bana. Mai iya yiwuwa, na samu wajen kusan shekara 5 ko abin da ya kama da haka ban samu ikon aikin hajji ba sai umura. To alhamdulillah, yanzu ina ga bana dai ya dace na dage na yi. Gabanin nan shekaru da dama na yi, musamman lokacin da nake zaune a Saudiya da time da nake zaune a Turai, duka ya fi mun sauƙi na je na yi na dawo. But a nan yanayin aiki wani lokaci sai ya hana motsawa. To alhamdulillah, yanzu ina da yanci. So insha Allah ta'ala ina fatan zan je ni. Idan tafiyar ta yiwu, za a yi hutun darasin nan na sati 2 insha Allah. Idan ba ta yiwu ba, to Lahadi mai zuwa ma ina fatan insha Allah ta'ala ina nan insha Allah. In kuma ta yiwu, zan bar ku da aramma. Aramma, ko yaya?
A je dai hutu kawai.
Aramma ya ce a huta. To yanzu a nan fatawa ta za a ɗauka ko ta aramma? Eh, duka biyu. Kaga wannan duniya a nan ya ce wai duka ai jam'u bai kuma a nan zai wahala, sai dai in muraja'a za a yi ko. To Allah ya taimake mu. Ina zaton a wani babi za mu tashi a rama?
Za mu tashi du'a libsi thawb.
Idan Allah ya sa na tafi, insha Allah zan muku addu'a ta musamman. Ni ma kuma da kuke zaune a nan sai aka amun addu'a. Allah yana karɓan addu'a Abuja, yana karɓa a Gombe, yana karɓa a Maiduguri, yana karɓa a Bauchi, yana karɓa a Lagos, iya karɓa a Enugu, a Port Harcourt, iya karɓa a Makka da Madina. So ba mu san addu'ar wa Allah zai karɓa ba. Ni zan muku insha Allah ta'ala, kuma sai ku mu. So in aka mun kuma ayi wa aran ma shi ma ko a saka masu karantar da Hisnul Muslim da aniyar su ko. Allah ya samu wanye lafiya. Kuma ba zan manta da ku ba insha Allah. Allah ya amsa mana duka. Za mu tashi a babi na biyu, du'a lubusi thawb, addu'a ta sanya tufafi, ko a ce athawb ko a ce allibas, duka sun tabbata. Ƙur'ani ya kira tufafi da athawb aƙalla a cikin ayoyi guda uku, ya kira shi da allibas aƙalla a cikin ayoyi guda takwas. So ana iya cewa allibas, ana iya cewa athawb, wato addu'a da ake idan zaka sanya kayanka, musamman kayan da ka saba sawa, ba wai sabi ba ne, ana sawa yau da gobe, ko kayi bacci ka dan kwaɓe kayan zaka mayar, ko ka shiga wanka ka fito zaka mayar, ko kuma zaka sa wasu kaya na fita a gida. Duk lokacin da za mu sa riga a jikinmu, za mu sanya tufafi, ana kwaɗaitar da mu mu karantar da wannan addu'a. Karanta ta zai sa insha Allahu ta'ala Allah ya kare mu daga sharrin shaidan a jikin kayan, kuma Allah ta'ala zai kare mu idan mun sanya kayan, ya zama manufar da aka sa kayan da shi a cimma wannan manufa insha Allahu ta'ala. Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu a wannan hadisi, duk da ba a kawo rawin hadisi ba, sai dai hadisi ne na sahabi mai suna Mu'adh bin Anas al-Ansari radiyallahu an shi ya rawaito hadisi din. Mu'adh bin Anas al-Ansari radiyallahu an cewa alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi, wanda, kasani, ya tufatar da ni, hadha thawb, wannan tufafi din. Dukkan tufa da muka sanya a jikinmu, riga ne ko wando ne ko hula ne, riga ne na iyaye mata ko zani ne ko ɗan kwali ne ko hijabi ne, kowanne Allah ta'ala shi ne ya yi mai shi ya tufatar da mu da shi. Wa razaqanihi, kuma ya azurta ni da shi. Ai wa razaqani ath-thawba, hi din damiri ne da ya'udu ila thawb, kuma ya azurta ni da shi min ghairi haulin minni, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da wani ƙarfi daga gare ni ba. Iya da kyau mu kiyaye cewa neman arziki akan mutum da yake magidanci lafiyayye baligi wajibi ne a kansa, amma babu kokwanto maganar da Bahaushe ke cewa zafin nema kadai baya kawo samu daidai ne. Saboda me? Ka tashi ka neman wajibi ne, amma akwai wanda zai nema, idan aka nema sai Allah ya ga dama yake bayarwa. Wannan yake bayyana cewa ba wai wanda suka fi kowa arziki a duniya ko a Afirka ko a ƙasarka ko a garinka su suka fi kowa nema ba. Mai iya yiwa wanda ya fi kowa arziki a cikin garinku bai shan wahalan neman arziki kwatankwacin kwata ko rabin wahalan da direbansa ke sha da neman arzikin, amma sai Allah ya bashi, bai ba wannan ba. So mu riƙa gane cewa neman wajibi ne, amma kuma ba sharaɗi ne na cewa duk wanda ya fi ka arziki ko ya fi ka dukiya ya fi ka nema ba. A'a, wannan wani hukunci ne na Allah, yana rabawa yadda ya ga dama tsakanin mutane, amma bai nuna cewa ya fi kowa nema ko ya fi kowa iyawa ba. Sai dai kawai ya nema kuma ya dace da Allah ta'ala ya bashi. Mafhum? Tayyib. Don haka alhamdulillah, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi, wanda, kasani, ya tufatar da ni, hadha thawba, wannan tufafi, wa razaqanihi, ya azurta ni da shi, min ghairi haulin, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da wani ƙarfi na ya bani ba. In ƙarfi yake bayarwa, wani mai gadin gidansa in ya riƙe shi, wallahi sai dai ya rasu a hannunsa, ba zai iya kwacewa ba. Mai gadi ne, amma in ya riƙe shi wallahi ba zai iya kwacewa ba. A kenan ba ƙarfi yake ba da arziki ba. Neman wajibi ne, amma don Allah ya baka ya hana ni, ko ya hana ni ya baka, ko ya hana shi ya baka, ko ya hana ka ya bashi, bai nuna cewa wanda aka bawa ya fi wanda ba a bawa ba. Hukunci ne na Allah. Don haka wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwa, ay min ghairi harakatin wala hilatin. Ba wai ƙoƙari na da dabarbaru na ya bani ba, a'a, hukuncin Allah ne ya bani. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3458 insha Allah ta'ala. Don haka mu kiyaye duk time da muka saka tufa a jikinmu mu karanta wannan addu'a, iya da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
دعاء لبس الثوب الجديد.
Na'am.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. نعم. Babi na uku, du'a lubusi thawb aljadid, addu'an sanya tufafi da suke sabi. Idan kai sabon tufa kamar ɗinkin sallah, saboda na san muna da al'ada ta yin sabon ɗinki a sallah. So kaya ne ka saya a ɗinke ko bayarwa kai aka ɗinka, to idan za ka saka ana so ka karanta wannan addu'a yayin sanya wannan tufafi sabi, du'a lubusi thawb aljadid. Wannan ya keɓanta ne ga sabon kaya. Mafhum? Tayyib.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wannan hadisi wanda suka kawo shi akwai Sa'ad bin Malik radiyallahu an, akwai kuma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an. Abu Sa'id al-Khudri shine ake kira da Sa'ad bin Malik bin Sinan. Sa'ad bin Malik bin Sinan, mafhum? Tayyib. Don haka su suka kawo wannan hadisi din. Allah asalin sunan su ma ɗaya ne, abin da ke bambanta su shine suna na uku. Allahumma lakal hamd, ya Allah, godiya da yabo naka ne. Anta kasautani, kai ne ka tufatar da ni da wannan kaya. As'aluka, ina roƙonka, min khairihi, daga cikin alkhairinsa, wa khairi ma suni ala, da kuma alkhairin da aka yi kayan dan shi. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrin da ke cikin wannan, wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin abin da aka sana'anta shi da shi. Wannan hadisi iya da matuƙar muhimmanci shi ma. Na farko, mu sani ana sanya tufafi ne don wani dalili? Akwai manyan dalilai kaman guda huɗu ko guda biyar. Dalili na farko na rufe al'aura shi da rufe sanya tufafi ibada ne, musamman mu a Musulunci ibada ne. Shi yasa ya zama tufafin maza daban, na mata daban. Akwai siffar tufafin maza da ake so sai sun yi wannan ya zama ya dace da shari'a. Akwai siffar tufafin mata kuma. Aka haramta wa maza kwaikwayon mata a tufafi, aka kuma haramta wa mata kwaikwayon maza a me? A tufafi. Don haka na farko, sanya tufa a Musulunci ibada ne. Hikima na biyu na sanya tufa kuma shine akwai suturci al'aura. Rufe al'aurar jiki na daga cikin dalili na biyu. Na'am, dalilin farko da na biyu suna kama da juna. Saboda me? Saboda shari'ar ta shar'anta ibadan sanya tufafi don a yi me? Don a rufe al'aura. Amma a wurin rufe kuma sai aka ce tsawon siffar hijabin mace ya zama kaza, siffan kazanta a wurin sallah ya zama kaza, kai aka ce siffan wandonka ya zama kaza, rigarka ta zama kaza, hatta a wurin launi, sanda a karantar da kai launin da ba a so namiji ya saka da launin da ba a so mace ta saka. Kaga kenan bayan zamansa ibada akwai wasu mai ka'idodi a ciki kuma. So kaga na farko ibada, na biyu siturul aura, na uku maganin sanyi. A lokacin sanyi kana buƙatan tufafi a jikinka ya rage maka jin sanyin. Yanzu ka kaddara kawai a ce mutum haka yake yawo a irin sanyi da ake wasu wurare babu tufafi. Maybe wani ku bai zama wajen sanyi ba ne. Ni na zauna a Turai, garin da na zauna a Turai lokacin da nake karatun PhD, doctora, wani lokaci yakan je minus degree, minus 9 degree Celsius, minus 9. Sanyi idan ya kai wannan, mai iya yiwa ne ka ajiye ruwa a bayan awa 1 ko 2 a kofi ka ɗauki kankara. Yana ma haura haka, akwai wurin da yake kai minus 20, wani ɓangare irin kamar na Russia, wani ɓangare na Sweden, Norway da makamantansu. Sanyin da ake wani lokaci ya fi sanyin da fridge yake yi idan an sa mutum a ciki. Shi za ga a cikin kayansu akwai kaya kala-kala. Before ka sa riga da wando, akwai thermal wear da sai ka sa a ciki. Musamman aka yi su kaman vest, amma aikin su ne maganin sanyi. Sai ka sa a ciki na riga, ka sa na wando tukuna ka sanya tufafinka a kai. In ba haka ba zai ka fita ba. Kuma za ka fita awa ɗaya biyu ka da aka samu snow a ƙofar gida ya sauka ya kai kankara. Wani in za ka taka shi maybe ya kawo gwiwanka gabanin ka wuce. Idan babu tufafi irin thermal wear, yaya za a yi a rayu? Sannan na huɗu, ana maganin me? Ana iya maganin kuma zafi da tufafi. Akwai kayan da ake sanyawa a lokacin zafi, akwai wanda ake sa a zamanin mai sanyi, kowanne da nasa. Akwai kayan zafi, sai a ce aka nemi ko cotton ana zafi. In ka saka kaya mai roba roba ai zai kara ma zafi. In ka sa bakin kaya zai kara zafi. To za ka ga hatta a launi da kuma abin da aka sana'anta akwai abin da ke ciki. Na biyar daga cikin fa'ida akwai lizzina, yin ado ne. Tufafi yana daga cikin ado. Shari'a ta halartar da a yi ado na halal. So kayan nan na halal ne.
Yau za ka iya sa fari, gobe ka sa launi da yake green, jibi ka sa wanda yake blue ko abin da ya kama da haka. Yau ka sa gare, jibi ka sa jamfa, gara ma gata ma ka gada ma ka ganka Ingila sai ka shiga suit ka zanzare. Duka menene? Tufafi ne. Mafhum? Tayyib. Don haka Allahumma ya Allah, kalmar Allahumma ma'anansa shine ya Allah. Don haka Allahumma ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta kasautani, kai ka tufatar da ni wannan kayan. Ai anta kasautani hadha thawba. As'aluka, ina roƙonka, min khairihi, ai min khairi thawb, ina roƙonka alherin wannan tufafi, wa khairi ma suni ala, da kuma alkhairin da aka san'anta shi dan shi. Mafhum? Tayyib. Wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharrihi, daga sharrinsa, ai min sharri thawb, sannan wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin da aka san'anta shi da shi. Wannan hadithi shi ma riwayan Tirmizi ne, hadithi na 1767. Duka waɗannan hadisai a magana mafi inganci ingantattu ne. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya yi ta hakikin su, ya tabbatar da ingancin su gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, babi na huɗu.
نعم. الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا.
Na'am.
تبلى ويخلف الله تعالى. البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
A yi ɗaya bayan ɗaya ko? Addu'a, na'am. Addu'a liman labisa thawban jadidan. Addu'a kuma da ake yi wa wanda ya sanya sabin kaya. Ita wanda muka kammala shine in kai ka sa sabon kayan sai ka yi addu'ar Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni ala, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni ala. Kai din za ka yi wa kanka. Wannan babi kuma shine in ka ga mutum ya sa sabin kaya sai ka masa ita addu'a. Yanzu kawai na ga aramma da sabin shadda ya fito.
Shekaran su biyu.
Aramma kaji waye tambaye ka? Ni ban tambaye ka ba. Allah shi gafarta malam. Ai da ce misali aramma ya sa sabin kaya, na ce aramma kaga da gaggawa ya zama lauya, lauyan kansa. Ya ce wai wannan shekarun su biyu. Ka san wani ya samu wannan ba aramma sabi ne.
Wai ka ban sabon wani.
Insha Allah, wai in baka ko? Insha Allah zan baka kayan sallah. Ba shi kenan ba, ba za a yi musu akan kayan sawa ba. Na yi ɗinkin sallah ban sa ba. In tafiya ta ta kama, insha Allah zan turo masu zaka saka.
To Allah ya saka da
Ba shi kenan.
Ya saka da alkhairi.
Ai ba za a yi musu akan kayan sawa ba ko?
A ƙwarai ai.
Insha Allah ta'ala ba za a yi musu ba akan kayan sawa. Na'am, so da haka wannan in ka ga wani ya sa sabon kaya sai ka masa addu'a. Aran ma zai karanta sai mu biya. Na'am.
تبلى ويخلف الله تعالى.
Wa yukhlifu Allah ta'ala.
البس جديدا.
Jadidan.
وعش حميدا.
Wa ish hamidan.
ومت شهيدا.
Wa mut shahida. Na'am, tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala shine kaman tubuli, ka sa ka more har su tsufa. Wa yukhlifu Allah ta'ala, kuma in Allah ya yarda za ka samu sabi. Wato asali kaman al'amuru ne, sai dai kuma ba al'amuru ba ne, addu'a ne. Kaman sa ka more, daga baya Allah zai baka wanda suka fi su. Shine karin maganan Hausa da ke cewa Allah ya sa rai ya rena. Wannan ma'anarsa kenan, Allah shi sa rai ya rena. Idan kai kaya sabi sai Bahaushe ce maka Allah ya sa rai ya rena. Me yake nufi? Shine tun suna burge ka, yanzu suna sabi suna burge ka, Allah ya sa ka ci gaba da za ka fi ƙarfin su har ya zama ba su kake buƙata ba, wasu kake buƙata, kuma ka dinka wasu ka saka. Kayan da suke burge ka a ɗakinka ko a gidanka shekara 5, mai yiwuwa yanzu ba su ba ne ko da suna nan. Ka yi wasu sabi yanzu da sabin kake ji ba da waɗancan ba. Idan ka yi aure ɗaya ko biyu, mai yiwuwa kayan da ka sa a auren farko kai ɗinkin angwanci, ai a aure na biyun ba su ka saka ba. Rai ya rena ne kai sabon ɗinkin. To shi yasa ba sai ce Allah ya sa rai ya rena. In ka sayi mota yana iya maka wannan addu'a. In kai sabon gida zai ce to Allah ya sa rai ya rena, wato Allah ya kawo ci gaban da wannan mai yiwa za ka bawa ko ɗanka ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka ko wani abokin rayuwa tare da kai.
Sai Allah ya sa kuma ka samu wani. To in ba ce maka Allah ya sa rai ya rena, wai shine abin da yanzu yake burge ka, Allah ya kawo ci gaban da za ka fi karfinsa, sai ka ba wani, kai ka yi gaba. Mafhum? Tayyib. Wannan hadithi shi ma na Abu Sa'id ne al-Khudri radiyallahu an, Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu an, cewa wannan addu'a fiyayyen halitta yayi wa Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu addu'a da ya sa sabin kaya, sannan kuma yayi wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da ya sa sabin kaya. Tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala, za su tsufa kuma Allah zai canja maka wanda suka fi su insha Allah. Kaga kamar labari ne ko umarni, amma asalinsa addu'a ne, don Larabci na iya zuwa da siga na umarni ko na labari, amma asalin ma'anan abin addu'a ne. So anan ka gaya mutum kamar labari kake bashi, da sannu sannu za su tsufa kuma in Allah yadda za a samu wanda suka fi su. To amma kana mar addu'a ne cewa Allah ya sa rai ya rena, abin da ya burge ka bana Allah ya sa next year ka ci gaban da zaka ba wani, ka nemi wasu. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai addu'a ta takwas, bismillah.
نعم. ما يقول إذا وضع ثوبه؟
No. Ilbas.
البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا.
Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Wannan ilbas jadidan, wato kaman sanya sabi, shi ma kaman umarni ne, kaman fi'ilul amr ne. Sanya sabi, wa ish hamidan, kuma ka rayu kana mai godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa mut shahidan, kuma muna roƙon Allah ya sa kai mutuwar shahada. Addu'a uku ne a ciki. Na farko, sanya sabi, wato abin da ake nufi shine wannan sabon da ka saka a yanzu, Allah ya kawo wani sabo bayansa. Na biyu, wa ish hamidan, wannan ni'ima ce daga Allah, Allah ya baka ikon gode masa akan ni'imar. Na uku kuma, ba duniya kadai ba, yadda a duniya kai sabon ɗinki ka ji daɗi, Allah ya sa ka bar duniya ta hanyar mutuwar shahada ka shiga aljanna. Shine kenan an roƙa maka duniya da lahira. Mafhum? Tayyib. Dalilin wannan addu'a, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya faɗa radiyallahu an, Umar bin al-Khattab ne Allah ya kara masa yadda ya saka kaya da ya fito, manzo Allah sai tambaye shi yace: "A ghasilun hadha am jadid? Shin wannan wankakku ne suka wanku suka yi kyau haka, ko sabi ne gal a leda?" Sai ba manzon Allah amsa, sai masa wannan addu'a da ita. Sau da haka ka duba da irin muhimmancin addu'o'in nan da muke wasa da su. Kuma 'ya'ya haka ake tarbiyyantar da su. Kana da yara kana an kai sabon ɗinki, sai ka sa su karanta addu'ar kwana ɗaya ko biyu zuwa ga sallah su haddace. Ran sallah an yi wankan idi, sai ka ce to kowa zo yi addu'a a gabana, sai ya sa kayan. Ƙananan su zo, ana sa musu kaya, suna me? Suna addu'a. Shi bautan Allah da biyayya ga musulunci tarbiyya ake yi. In mutum bai tarbiyyantu ba, ba zai iya ba. Yanzu zaman mu a nan wurin, Allah ya taimake mu muke zama mu yi awa ɗaya muna karatu, tarbiyya ce fa. Yanzu ka samu wani wanda bai tarbiyyantu ba, a cikin awa ɗayan nan in ya zo nan wurin sai ya mana hamma 700, kuma a duk minti da sai ya duba agogo sau biyu, kuma ya ta mamaki, haka kawai ku zauna awa ɗaya. Amma shi da ya wannan magana, tarbiyyar da ya mai iya yiwa ne na tafiye-tafiye ya kallon kafa. Zai iya tashi daga nan ya tafi Manchester ya kalli Manchester United a England. Zai iya sayan tiket daga Abuja ya tafi Barcelona a Spain ya kalli kallon Barcelona. Zai iya sayan tiket daga Abuja ya tafi Madrid ya kalli Real Madrid. Zai iya zuwa London ya kalli Arsenal. Duk wannan zai iya shi, wannan ba matsala ba ne. Amma wai mai zuwa kawai daga anguwarsu ya zo masallacin Annur awa ɗaya shine abin mamaki. To shi asalin bin Allah tarbiyya ake. In mutum bai tarbiyyanta da yaya ba, ba sa iyawa. Tun muna ƙanana na san iyayenmu ba sa raba mu da masallaci. Mu je ma masallacin kuna ƙanana da alallaka kuke faɗa. Maybe yanzu yaran yanzu ba san alallaka a masallaci ba. Da a masallacin ma alallaka ne, in kun shigo sai ku yi ta koran suna fita a masallacin, ku yi ta shiga makara kuna wasa a ciki kuna ɓuya, sai kun girma ku riƙa tafiya nesa nesa da ita. Duk ba da ba haka ake ba. Yanzu a masallaci ana sa makara sai ga mutane ko sahu ake ba ko ake so je ta wurin ba.
Da masallacin haka ne, kuma buzaye ne ake shimfiɗa, tabarma ma daga ba aka fara samu. Buzu ne haka za a haɗa su haka ɗaya bayan ɗaya, ku zo ku yi ta kaɗa buzu, gashi yana zuba, kuna sharewa gabanin a zo a yi sallah. Ba haka ake yi ba? Ai tarbiyya ce da iyaye suka tarbiyyantar da mu, sai zama muna iya. To kar mu ci amanar 'ya'yanmu, mu tarbiyyantar da su. Kana zuwa ta'alim, ka riƙa zuwa da ɗanka. Duk wani abu na gyaran makabarta za ka je, ka je da yaro a koya masa. Duk wani abu na bin Allah mu koya musu. Mu riƙa ware lokaci a gida, kowa ya ɗauki Qur'ani ya karanta, ba surutu ba. A fara daga minti 15, minti 30, minti 70, a awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, sai ga yaro ya iya. Kaɗan kaɗan ake ƙara. Tarbiyya ce addini. In ba a tarbiyyantar ko baya yiwuwa, bai yiwuwa. Dole sai ka tarbiyyantar da 'ya'yanka, ka tarbiyyantar da kanka. Waɗannan addu'o'in ka tarbiyyantar da su, ka saba, wallahi Allah ne kaɗai ya san fitinar da Allah yake kare maka dalilin wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Ibn Majah rahmatullahi alai ya kawo shi a littafi na biyu, hadisi na 275. Na'am, bismillah.
ما يقول إذا وضع ثوبه؟ بسم الله.
Ma yaqulu idza wada'a thawba, abun da yake faɗa idza wada'a thawba. Me ma'anan wada'a nan? Na'am. Sawa ne ko kwabewa? A magana mafi inganci kwabewa ne a nan. A magana mafi inganci kwabewa ne. Inda a baya ba mu kira babin du'a ulubus thawba, za ka yi fassara wada'a da ma'anan sawa. Amma malamai suka ce tunda an kira wannan zai ɗauki ma'anan kuma idza khala'a thawbahu. Mafhum? Tayyib. Don haka idan zai cire kayansa yana cewa me? Bismillah. Wannan asali hadisi ne na Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu an. Asali shi ruwaito hadisi din cewa manzon Allah tsira da aminci sabata gare ke cewa sitru ma baina aurati bani Adam wa a'yunil jinni qawluhu bismillah. Abin da ke zama sitira ko shamaki tsakanin al'aurar ɗan adam da kuma idon aljanu da shaidanu shine idan za ka cire kayanka ka ce bismillah. Idan ka ce bismillah, ko da a ɗaki ka cire kayan nan tsirara kake, aljanu ba su da ikon ganin tsiraicinka. Shine abin da ke zama shamakin kan za ka cire kaya ka ce bismillah, to daga nan ko da babu kaya a jikinka a banɗaki, aljani bai sai ganka ba, ba zai iya ganin tsiraicinka ba. In a cikin ɗakinka ne ba zai gani ba. To asalin shamaki kadai da kake da shi a duniya shine ka ce me? Bismillah. In ka ce bismillah, to take sai a sa wani shamaki tsakaninka da idonsu, ba su da ikon ganinka. Me yiwa su ga kanka, amma al'aurar jikinka ba su da ikon ganinta. Allah ta'ala ba zai ba su ikon ganin al'aurarka ta kowane irin ɓangare ba. Hadisi ne da ke cikin Sahihul Jami a littafi na 3, hadisi na 203. Kuma in muka kula, bismillah kan aiko a karatun ƙwaya da ita muke farawa. Akalla kana ya ce a ƙur'ani kana da Bismillahir rahmanir rahim akalla guda nawa? 114, amma a cikin sura 113. 114 a sura 113. Saboda bara a suratul Tauba ba a karanta mata me? Bismillah. Amma suratul Naml kuma tana da bismillah a farkonta, tana da kuma innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wani aya kenan? Aya ta nawa? Na'am, 30. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 30 ne. Ka yi ƙoƙari a ramu. Aya ta 30 zai zama innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A karatun Qur'ani sai an ce bismillahir rahmanir rahim, amma a wajen sanya kaya ba da maka ce bismillahir rahmanir rahim, za kwaɓe, sai dai kawai bismillah. A wurin cin abinci ana cewa me? Bismillah, amma ba a karawa da ar-rahmanir rahim. Mu kiyaye, in shari'a ta ce bismillah, a iya bismillah za ka tsaya. In ta ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka kammala bismillahir rahmanir rahim. Amma ba da ma ka zo ci abinci ka ce bismillahir rahmanir rahim, a'a. Abinda sunna ta karantar, fiyayyen halitta ya koya mana, sai ka ce bismillah.
In za ka kwaɓe kayanka sai ka ce bismillah, ba bismillahir rahmanir rahim ba. Ai a ƙur'anin ma akwai bismillah ko? Wa zai bani misali? Qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurun rahim. Wani sura? Suratu Hud, aya ta nawa? Na'am, aya ta 41. Haka ne, aya ta 41. Allah ya maka albarka, haka ne. So da haka sai a ce bismillah a wurin kwaɓe kaya, namiji ne ko mace ne, babba ne ko yaro, a ce bismillah. Daga nan Allah zai kare tsiraicin mutum daga ganin aljanu da shaidanu masu iya cutar da shi. Na'am.
دعاء دخول الخلاء. بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. دعاء دخول الخلاء. بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Du'a dukhulil khala, addu'ar shiga masayi ko banɗaki ko wajen tsugunawa. Idan za ka shiga banɗaki, a ƙa'ida ana so ka karanta wannan addu'a, kuma in za ka shiga, ka shiga da me? Da kafar hagu a cikin magana mafi inganci. Sai ka ce bismillah, da sunan Allah. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu bika, ina neman tsarinka, min al-khubuthi wal khaba'ith. Menene al-khubuth? Aljanu maza, wal khaba'ith, da aljanu mata. Ko ina neman tsarinka daga dukkan ƙazanta da dauɗa. Al-khubuth ɗin nan asali jam'i ne, jam'in menene? Jam'i ne na khabith. To amma kuma al-khaba'ith jam'in menene? Jam'i ne na khabitha. Shi al-khubuth jam'i na al-khabithu, al-khaba'ith jam'i kuma na al-khabithatu. Al-khabith namiji, al-khaba'ith menene? Mace. Wannan yana kawo al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Suratul Nur, aya ta nawa? Aya ta 26. Allah ya maka albarka, haka ne ustazu, ka dace. Aya ta 26 zai zama haka ne. A can alkhabithatu lil khabithin, wannan kuma jam'ul muannath salim ne da jam'ul mudhakkar salim. Al khubuth wal khaba'ith kuma a nahawu jam'u taksir ne, da bambanci. Ai Allah ya ce qul la yastawi al khabithu wat tayyib walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulul albabi la'allakum tuflihun. Yawwa, Allah ya muku albarka, banda tattakunka. Wannan wani sura kenan? Ma'ida. Aya ta nawa? Aya ta 100. Allah ya maka albarka. A ustaz, kana ƙoƙari fa, ka fita a nahawun ne ka koma Qur'ani, kai ma ka zama Ustaz Isa Jiniyo kenan. Eh, aya ta 100, haka ne, daidai ne. Ikon Allah, yana ƙoƙari matuƙa da gaske. So mun samu ƙarin masu ƙoƙari yanzu kenan. Allah ya albarka. Kaga al-khabith yana da jam'i biyu. Jam'u taksir sai a ce al-khubuth, jam'in mudhakkaru salim sai a ce me? Al-khabithun. Shine al-khabithuna lil khabithat. Sannan al-khabitha iya da jam'i biyu, al-khaba'ith jam'u taksir nasa, sannan me? Al-khabithat kuma jam'ul muannath salim nasa. To shine bambancin. Mafhum? Tayyib. Ala ayi halin, ina neman tsarin ka min al-khubuth, jam'i ne na maza, wal khaba'ith na mata. Amma al-khubuth iya ɗaukan aljanu maza da mata, iya ɗaukan kuma dukkan nau'in kazanta da cutarwa da ake samu a banɗaki. Saboda me? Saboda kishiyar al-khubuth wal khaba'ith shine at-tayyibuna wat tayyibat.
Shine kishiyar daɗaɗan ababe maza da mata. Wannan addu'a ce muhimmiya ta shiga banɗaki. Banɗaki matattara ne na aljanu masu cutarwa, masu taurin kai, waɗanda suke asalin manya-manyan kafurai a banɗaki suka fi taruwa a gidaje. To in baka wannan addu'a, ko mace ba ta yi ko yara ba sa yi, shi yake sa haga suna munanan mafarke-mafarke a dare, ko haga mace ba ta da zaman lafiya. Saboda me? Saboda aljanu sun fara cutar da ita. Shiga banɗaki darura ne, dole sai an yi. So idan za ka shiga sai ka yi wannan addu'a ɗin. Kana yi, Allah yana kare ka daga dukkan sharrin aljanu maza da mata da ke wannan banɗaki ɗin. Sai a shiga lafiya, a fita lafiya, kuma a biya buƙata lafiya. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana nan a Bukhari da Muslim. Muslim ya kawo shi a littafin farko, hadisi 283, insha Allah ta'ala. Bismillah arama.
دعاء الخروج من الخلاء.
Du'a'ul khuruji min al-khala, addu'ar da ake yi a lokacin kuma da ake fita a banɗaki. Kaga an yi addu'ar shiga, yanzu kuma an kaddara ka biya buƙata, saura addu'ar me? Fitowa a banɗaki. In za a fita, me ake karanta? Addu'a ta 11 littafin. Bismillah arama.
نعم. غفرانك. غفرانك.
Ghufranak. Ƙa'ida, in ka ce ghufranak, menene ƙa'ida a nahawu? Ghufranak ɗin nan dole akwai takadiri. Menene takadirin? Ƙa'ida, an goge fi'ili. Na biyu, an goge al-maf'ulul awwal, sai aka kira maf'ulun bihi wa mudafun da kuma mudafun ilaihi. Asali ka ce shine as'aluka Allahumma ghufranak, shine ma'anansa. Kaga as'aluka Allahumma, kaga as'aluka Allahumma, Allah ɗin nan shine maf'ulun bihi, as'alun nan shine fi'ili mudari'i. Kai da kake yi kai ne fa'ili, wanda ana kaddara me? As'aluka ya zama ana kenan a wurin, ni nake roko. To gufranakan nan kuma shine me? Maf'ulun bihi ish athani wa huwa mudafun, ka kuma mudafun ilaihi kawai. Amma sai a ce gufranak, ma'anarsa shine ya Allah, ina roƙon gafararka. Ya Allah, ina roƙon me? Ina roƙon gafararka. Saboda me? Saboda banɗakin da na shiga, mai iya yiwa abin da ya fita a jikin ɗan adam na ruwa ko kuma na ba haya, akwai abin da yake na haramun. Ya Allah, ka yafe mini akwai inda na kuskure wajen abincin da na ci ko abin da na sha wanda yanzu shi na shiga na zubar. Ya Allah, ka yafe mini. Saboda duk ƙoƙarin ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. In ma ya ga dama zai kai 9.9, amma ba zai taɓa zama 10n nan ba. Wa ma'a zalika, duk da tsugunawa yayi ya zubar da wani abu, ya Allah, abin da na zubar ɗin nan, in akwai abin da baka yarda da shi bai shiga jiki na, Allah ka yafe mini. Mafhum? Tayyib. Na'am. Babi na takwas. Na'am.
الذكر قبل الوضوء، بسم الله.
Azzikiru, in an karanta heading din aran ma, bari in fasara sai a karanta ko? Allah shi gafarta malam. Azzikiru qabla alwudu, ambaton Allah gabanin yin alwala. Idan an zo yin alwala ma ana ambaton Allah. Wasu malamai irin Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah suna fahimtar yin bismillah a alwala wajibi ne. Akwai daga cikin magabatan da suke fahimtar alwalar da aka yi ba a yi bismillah ba, alwalan ba ta yi ba, sai an sake ta. Amma in an tuna ba a yi ba a tsakiyar alwalan, ana iya a ci gaba da yi. Don haka su sun ɗauki matsayin ya fifita matsayin a ce sunna ne da aka sani ko mustahabbi, sun kai shi matsayin wajibi ne a ɓangaren alwala. Mafhum? So da haka azzikiru qabla alwudu, addu'a azzikiri, wato ambaton Allah da ake gabanin alwala, shine addu'a ta 12. Bismillah arama.
نعم. الذكر قبل الوضوء، بسم الله. الذكر قبل الوضوء.
Banda babin, iya addu'ar kadai.
بسم الله.
Bismillah. Sai ka sake mu biya sau uku. Bismillah.
بسم الله.
Bismillah.
بسم الله.
Bismillah.
بسم الله.
Bismillah. Don haka Ambaton Allah da ake gabanin yin alwala, idan ka sa ruwan alwala a gabanka ko ka buɗe famfo da za ka yi alwala, ana so ka fara wannan alwala da cewa bismillah. Wannan hadisi na alwala hadisi ne riwaya na Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar. Hadisin baya na gufra naka kuma hadisin na na Aisha ne radiyallahu anha, zaujin Nabi, bintu Abubakar Siddiq, as-Siddiqa bintu Siddiq, wato dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijan arziki. Kasan dattaku ma ana gada, ita ta gaji dattaku a gidansu. Na'am, don haka alwala za ka fara ko ka buɗe famfo sai ka ce me? Bismillah. Wannan hadisi na inganta bismillah a farkon alwala. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, a littafin farko, hadisi na 122, ya ce hadisi ne da yake ingantacce. So da haka ana bukatan mu yi bismillah. Hadisin iya da tsawo, cewa yayi la salata liman la wudu'a la wala wudu'a liman lam yadhkur ismallah. Shine asalin hadisin. To amma sai malam ya yanko iya bismillah da hadisin asalin tsawonsa shine babu sallah ga wanda bai yi alwala ba, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah a farkon alwalan ba. Shine ma'anan hadisin. Kaga la wudu'a, sai suka ɗauki la ɗin nan, wace la ne kenan? La annafiya ne, kuma matsayi uku ne: akwai nafiyul kamal, akwai nafiyul wujud, akwai nafiyul siha, akwai nafiyul kamal. Don haka sun ɗauka nafiyul siha ne. Wanda suka ce bismillah wajibi ne sun ce an kore ingancin alwala ne, babu ita. Wasu kuma suka ce nafiyul kamal ne, an kore kamalan ne, bi ma'ana alwalan ta yi amma dai gurguwa ce, shine bata kammalu yadda ake so ba, ta samu gurguwa ne, tana da paralysis kenan alwala. Amma an kai bismillah to duka gabbanta lafiyan su kalau. So da haka mu kiyaye lokacin alwala a riƙa yin bismillah. Na'am, babi na tara.
نعم، الذكر بعد الفراغ من الوضوء.
الذكر بعد الفراغ من الوضوء, wato ambaton Allah bayan kammala alwala. Ka yi bismillah, ka fara alwala, mu kiyaye, ka wanke hannunka, ka ɗebi na biyu, sai ka kuskura baki da sheƙa ruwa a hanci. A ƙa'ida a alwala, a ƙa'ida ba a sabunta ruwa tsakanin kuskuren baki da sheƙa ruwa a hanci. Ɗiba ɗaya ne ake sa rabi a baki, rabi a hanci. Bayan ka yi wannan sai ka wanke fiska, sai ka wanke hannun dama har zuwa nan gwiwar hannu. Fahimtar Abu Hurairah radiyallahu in yayi haura kaɗan babu laifi. Sai ka wanke hagu. Sannan a wurin shafan kai, in an shafi kai ba a sake taɓa ruwa, ake shafan kunne, saboda al'udhunani minar ra'as. Kana shafan kai ba za ka sake taɓa ruwa ba, sai ka sa hannun a kunne, ba a sabunta ruwa. Sai ka je ka wanke kafa. A wurin wanke kafa mafi kankanta ka wanke zuwa me? Zuwa idan sawu. Amma in ya haura haka, bisa ga fahimtar Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya halatta. Bayan ka kammala alwala to sai ka karanta waɗannan addu'o'i guda uku da za mu yi su ɗaya bayan ɗaya. Aran ma mu yi ɗaya, sai mu yi na biyu, sai mu yi na uku tukunna bayan an fassara, insha Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Ashhadu, na'am, biyawan farko shi kadai zai yi, na biyu ne sai mu bi shi, a kiyaye.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Na'am, a wannan babin an kammala alwala, addu'o'i da ake guda uku ne. Na farkon shine kana kammala alwala, abinda ake wankewa na ƙarshe a alwala shine kafar hagu. Kaga kenan muna da zikiri biyu alwala: na farko bismillah, na biyu na kammalawa. A magana mafi inganci babu wani zikiri da ake a cikin alwala. Amma da gaskiya da muka dace muna karatun allo, aran ma kayi tsangaya?
Sai kuwa.
Aran ma ya ce Aran ma ya ce gidansu ma tsangaya ne.
Tsangaya ne.
To a nan ka kafe da gidanmu ba tsangaya ba ne, amma makwabtanmu akwai tsangayoyi da dama. A Muna tsangaya an koya mana alwala, lokacin da muke in kana wanke fiska sai ka yi inna ataina kal kausar fasal rabbika wanhar, hannun dama fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, in ana yanke hagu fa amma man utiya kitabahu wara azharihi ko to haka ake. Ijtihadi ne magabatan mu da suka yi, Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya ba su ladan su. Amma da kusan duk wata gaba ya ta'allaka da ina ka zauna, akwai addu'ar da ake a wajen wanke gaba. Kuma gaskiya ta Allah, da na koyi wannan na sha wahala gabanin in daina, don na zama kamar wani auto drive ne. Daga na sa ruwa a fuska sun je ina daina kalkausar, ina wanke wani. Ka san ka saba, ba haushe ya ce wai sabo turken, amma ni ba bawa ba ne gaskiya, wallahi ba bawa ba ne. Yawwa, kawai sabo turken almajiri gaban da haka. Eh, wannan ba za mu shirya da ku ba. Amin. So ana kammala kafar wanke hagu sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan hadisi ne na Ibnu Amir al-Juhani radiyallahu an, riwaya ne na Muslim a littafin farko, hadisi na 209. Manzo Allah ya ce sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai ne, la sharika la, bai da abokin tarayya, wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abuduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Abuduhu, bawansa ne. Amma wannan ko zaman mu a tsangaya ba iya cewa annabi bawa, saboda malamanmu na tsangaya, Allah ya gafarta musu ya ji kansu, saboda tsabar girmama fiyayyen halitta ba su iya cewa bawa. Amma kuma Qur'ani ya kira shi da bawa: subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, ayoyin farko a Isra'i da Kahafi. Amma bambancin mu da shi ita ce ayar ƙarshe a cikin Suratul Kahfi, shine me? Qul innama ana basharun mithlukum. Bambancin mu yuha ilayya, shi ana masa wahayi, mu ba a mana. Don haka shi annabi ne, manzo ne, cikamakin annabawa ne, shugaban annabawa ne, shugaban manzanni ne. Duk duniya babu dan adam da ya kai shi daraja. Tun daga halittan farkon duniya har ƙarshe ba wanda zai kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja. Shi yasa muke ce Allah ya sa mu a damshin sa, sallallahu alaihi wa sallam. Bambancin mu da shi, dan adam ne, amma mu ba annaba ba ne, shi annabi ne. Mu ba manzanni ba ne, shi manzo ne. Shi shugaban annaba da manzanni ne, mu ba shugabannin su ba ne. Shi cikamakin su ne, mu ba cikamakin su ba ne. Shi yana cikin ulul azmi minar rusul, mu ba ma ciki. Shi yana da tabbas, mu ko muna lalime a cikin haske ba a duhu ba. Kaga wuraren da muka bambanta kenan ko? Daga cikin manya-manyan wurare da muka bambanta da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan hadisi na Muslim, fiye halake cewa duk wanda ya kammala alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yana faɗanta, annabi ya ce illa futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Kana karanta za a buɗe maka dukkan ƙofofin aljanna guda takwas. Ƙofar shiga aljanna na musamman, VIP, VVIP, VVVIP, sai wanda ka zaba. Duka takwas za a buɗe maka gobe kiyama, sai wanda ka zaba ka shiga. In kana karanta addu'ar kuma ka yarda da ita kuma kana aiki da ita: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A taƙaice wannan kalmar shahada ce. Babban saƙon shine kalma ce ta shahada. So duk wanda kalmar shahadansa ta tsaya, bata tangade ba, bata karye ba, bata samu paralysis ba, to idan ya je filin kiyama zai shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama, sai ya zaba a cikin guda takwas nan. Dan kasa aljanna ba ƙofa ɗaya ba ne. Akwai babu sala, akwai babu saum, Rayyan kenan ko? Kofofi ne kala kala. A mata wanda zaka shiga?
Wanda na samu.
Ngaran ma ya ce ko ne samu, ko za ka yi ka shiga ta nan ka fita ta can, ka shiga ta can, ko za ka gwada duka ka more?
Kowanne ma Allah ya sa a samu.
A rama yanzu a roƙi Allah fa ana roƙon ƙololuwa ne. Fiyayyen hallacin za ku roƙa, ku roƙi can Firdausi. In aka yi tankaɗe da rere kaɗan sauko ƙasa da ya kasa ba laifi, amma kar ka je ka tambayi ka roƙi ajin ƙarshe kuma daga an tankaɗe ka samu kanka a tudun la'arafi. So ana tambayan babbar ce a rama. Bismillah, addu'a ta gaba, na'am.
اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
اللهم اجعلني من التوابين.
Allahumma ij'alni min at-tawwabin.
واجعلني من المتطهرين.
Waj'alni min al-mutatahhirin. Addu'a ta biyu sai ka kara da cewa Allahumma ja'alni min at-tawwabin, ya Allah ka sanya ni a cikin bayinka masu tsananin tuba. Tsananin tuba shine yawan tuba. Waj'alni min al-mutatahhirin, ya Allah ka sanya ni a cikin bayinka masu tsarki, masu tsarki daga najasa, masu tsarki daga shirka da duk wani sabon Allah. So kana karanta addu'a ta farko, sai ka karanta wannan addu'a ta biyu. Ita ma addu'a ce ingantacce. An ka duba ta hakikin Sunan na Imam at-Tirmidhi, mujalladin farko, hadisi na 18, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da ingancin hadisin. Amma a da mukan kara da cewa waj'alni min ibadika salihina. A magana mafi inganci wannan bai zo a cikin hadisin da ya inganta ba. Abin da ya tabbata, Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Kuma Qur'ani ma ai waɗannan biyu ya kira mana ko? Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga a nan ya tsaya, at-tawwabin sannan wa yuhibbul mutatahhirin. Wannan zai zama Bakara aya ta nawa? 220. Baki biyu kai sai kai ɗaya. Me yasa ka ce 220 daga farko, yanzu ka canja? In na ce 220 din ne fa na farkon da ka faɗa? Eh, bakinka ne su ce? To ka gane na biyun da ka faɗa ne, aya ta 200 ne da 22. Ka dace a nan ma ka yi ƙoƙari. Ya dace maka fa kyauta ta musamman tashi a darasi yau, Ustaz. Allah ya maka albarka. Sai addu'a ta uku, na'am.
نعم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
Ashhadu an la ilaha illa ant.
أستغفرك وأتوب إليك.
Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan hadisi shi ma addu'a ce ingantacciya da tana cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, littafin farko, namban 135, cewa sai a karanta wannan addu'a ƙarshen alwala. Ita ce kafaratul majlis. Ita ake karanta idan za a tashi a majalisin da aka zauna, ko aka yi karatu, ko aka yi mitin, ko aka yi ganawa, ita ake karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ashhadu an la ilaha illa ant, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Astaghfiruka, ina roƙon gafararka. Wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare ka. Ina roƙon gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Insha Allah ta'ala wannan addu'a tana da muhimmanci. Ina ga saboda yanayi na lokaci sai mu tsaya akan babi na 14. Za mu tashi akan babi na 15, shine azzikiru indal khuruj min al manzil, addu'ar fita a gida insha Allah. To yanzu kowa ya shiga gida kenan. Darasi na gaba sai mu fito a gidan ko insha Allah ta'ala. Wannan yanzu aka miƙo tambayoyi ne ko? Ok, wannan sanarwa ne. Akwai live, ana sa karatun a Alpha Radio 104.9 kuma su Ghana every Sunday. Idan muna karatu din rediyon suna yin sa live. Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai kuma Rock FM 92.3 Jalingo, Taraba State, ana sawa darasin dukkan ranar Friday daga 9 zuwa 10 na dare. Wanda ya sponsor shi ne Hassan Dan Madami Madaki Foundation. Allah ya biya su da gidan aljanna. Eh, ok, Hassan Dan Dami Madaki Foundation, haka ko? Hassan Dan Dami Madaki Foundation, Allah ya biya su da gidan aljanna. Ja'aka daifun min al-Madina uridu an atakallam bika ba'da. Ok, wannan ba ma tambaya bane, bako ne daga Madina wai ko? Wace Madina? Madinatul Rasul. To Allah ya taimaka. Muna maraba da bako daga Madinatul Rasul insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. ‘Ya'yanmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ya rayar da su akan addini da imani. Muna roƙon Allah ya rayar da mu akan addini, ɗauki rayuwar mu akan imani. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Waɗannan kwanaki 10 masu albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ibada a cikinsu da ikhlasi. Ayyukanmu Allah ya ba mu ikon yin su yadda suka dace. Muna roƙon Allah in mun tuba zuwa gare shi, Allah ya karɓi tubanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin azumi a waɗannan kwanaki da karatun Ƙur'ani da dukkan yin ambaton Allah da ya inganta a shari'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wanda suka fi mu rauni a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon ambaton su ambato da ya dace da kuma ziyartar marasa lafiya da dukkan yin ayyuka na nagarta na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.